Najeriya ta yaba da sakin mai ɗakin Bazoum da sojojin Nijar suka yi. An tuhumi sojoji kusan 30 kan yunƙurin kifar da gwamnati a Saliyo. Dangote ya sake komawa matsayinsa na mafi kuɗi tsakanin attajiran Afirka. Macron ya zaɓi matashi ɗan shekara 34 a matsayin firaminista. A fagen wasanni kuma za ku ji cewa Gini ta ci Najeriya 2-0 a wasan sada zumunci gabanin fara gasar AFCON.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci.
Kanin labaran kenan. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Rukayya Muhammad. Ministan harkokin wajen Najeriya Yusuf Tuggar ya yaba da sakin matar shugaban Nijar Muhammad Bazoum tare da ɗansa daga gidan yari. Iyalan Mr. Bazoum dai sun kasance a ƙarƙashin ɗaurin talala tun bayan juyin mulkin ranar 26 ga watan Yulin shekara 2023 wanda sojoji suka yi. Hakan na ƙunshe ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun mataimaki na musamman ga ministan kan harkokin yaɗa labarai da dabarun sadarwa, Alkasim Abdulkadir, a Abuja a yau Talata. Ya ce Tuggar, wadda kuma shine shugaban kwamitin sulhu na ƙungiyar ECOWAS, ya ce wannan mataki ne mai kyau na dawo da zaman lafiya a Nijar da ma yankin baki ɗaya. Tuggar ya jaddada yin kira ga gwamnati da Janar Abdurrahmanu Tchiani ke jagoranta da ta gaggauta sakin Mohamed Bazoum daga hannunta, tare da ba shi damar tafiya zuwa wata ƙasar a matsayin wani mataki na ci gaba da tattaunawa kan ɗage takunkumin da aka ƙaƙaba wa ƙasar. A cewar Tuggar, sakin Bazoum zai kuma haifar da miƙa mulki ga tsarin dimokuraɗiyya domin amfanin al'umma, zaman lafiya da kwanciyar hankali a Nijar da kuma yankin. Wata kotu a Saliyo ta tuhumi sojoji 27 da aikata laifuka kan zargin yunƙurin kifar da gwamnati. Tuhume-tuhumen sun haɗa da yin bore da hana yin bore da taimakawa maƙiya da wasu laifuka, kamar yadda ma'aikatar tsaro ta faɗa cikin wata sanarwa. A watan Nuwamban bara, 'yan bindiga suka farwa wani sansanin sojoji da wasu gidajen yari a Freetown, inda suka saki kusan fursunoni 2,000. Hukumomi sun bayyana hakan a matsayin yunƙurin kifar da gwamnati. A makon da ya gabata ne aka tuhumi tsohon shugaban ƙasar Ernest Bai Koroma da cin amanar ƙasa. Ya musanta hannu a tuhume-tuhumen da suka kai ga kashe mutum kusan 20. Hukumomi suna kuma tuhumar ɗaya daga cikin dogarin tsohon shugaban ƙasar, tare da tsoffin 'yan sanda 11 da ma'aikatan gidan yari. An yi zama kafin soma shari'ar sojoji 27 a wata kotu da ke birnin Freetown, an kuma ɗage zaman zuwa gobe Laraba. Tashin hankalin da aka yi a watan Nuwamban ya zo ne watanni 5 bayan zaɓen da shugaba Julius Maada Bio ya sake lashewa karo na biyu. Sai dai 'yan hamayya sun yi watsi da sakamakon zaɓen, inda masu sa ido kan zaɓen daga ƙasashen duniya suka soki zaɓen saboda rashin tabbatar da gaskiya. Attajirin Najeriya Aliko Dangote ya sake komawa matsayinsa na mafi kuɗi a Afirka bayan ƙaruwar arzikin fiye da dala miliyan 10 daga bara zuwa bana. Alƙaluman da mujallar Forbes ta fitar ya nuna cewa har yanzu Dangote ke matsayin mafi kuɗi tsakanin takwarorinsa attajiran nahiyar Afirka. Mujallar ta Forbes, wadda a makon jiya ta bayyana cewa attajirin Afirka ta Kudu Johann Rupert ya koma matsayin Dangoten na mafi kuɗi a Afirka, a yau Talata ta sauya alƙaluman sakamakon abin da ta kira kurakurai. Alƙaluman na Forbes a ranar 8 ga watan Janairu sun ce arzikin Dangote ya ƙaru daga dala biliyan 10 zuwa dala biliyan 10 da miliyan 100, yayin da darajar arzikin Rupert a jumlance ya tsaya dala biliyan 10 daidai daga dala biliyan 10 da miliyan 700 a ranar 30 ga watan Janairun shekara 2023. Alƙaluman Forbes ya nuna cewa a yanzu Dangote ke matsayin na 191 a sahun attajiran duniya, Yayin da Rupert ke matsayi na 197. An naɗa Gabriel Attal a matsayin sabon Firaministan Faransa a ƙoƙarin Shugaba Emmanuel Macron na farfaɗo da gwamnatinsa. Ɗan shekaru 34 ya zama mutum mafi ƙarancin shekaru a tarihin Faransa da ya riƙe wannan muƙamin. Mr. Attal ya maye gurbin Elisabeth Borne, wadda ta yi murabus bayan watanni 20 a kan kujerar. A tsawon lokacinta, ta yi fama da rashin rinjaye a majalisar dokokin ƙasar. Gabriel Attal, wanda a yanzu haka shi ne ministan ilimin Faransa, zai jagoranci gwamnatin a yayin da ake shirin zaɓen 'yan majalisar dokokin Turai a cikin watan Yuni. Ya kasance mutum na farko ɗan luwaɗi a bayyane da zai riƙe wannan muƙamin. A zaɓen 2017 ne ya zama ɗan majalisar dokoki kuma ɗaya daga cikin ɗan gani-kashenin Shugaba Macron. A lokacin yana ɗan shekara 29, an ba shi muƙamin ƙaramin minista a ma'aikatar ilimi, sannan a shekara ta 2020 ya zama kakakin gwamnati. Bayan da Shugaba Macron ya yi tazarce, sai aka naɗa shi ministan kasafin kuɗi kafin ya koma ministan ilimi. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Gini, Syli National, ta lallasa Najeriya da ci 2-0 a wasan sada zumunta da suka buga a babban birnin Haɗaɗɗiyar Jamhuriyar Larabawa, Abu Dhabi. A tsakar ranar Litinin ne aka buga wasan a filin wasa na Bani Yas Stadium, gabanin tawagogin ƙasashen biyu su yi balaguro zuwa ƙasar Ivory Coast, inda za a fara gasar cin kofin ƙwallon ƙafa ta Afirka, wato AFCON. Jose Peseiro ne ke jagorancin tawagar Najeriya, amma bai saka gwarzon ƙwallon ƙafar Afirka na wannan shekara ba, wato Victor Osimhen. Shi kansa kyaftin ɗin tawagar, Ahmed Musa, sai a minti na 83 aka saka shi. A minti 20 na wasan, ɗan wasan Najeriya na gaba, Simon Moses, ya ɓarar da bugun finariti da ya samu, wanda ya janyo aka tafi hutun rabin lokaci Gini tana da 1, Najeriya tana nema. Bayan awa 1 da minti 4 da fara wasan, sai Gini ta zura ƙwallo ta biyu, wanda daga shi ne ba a sake zura ƙwallo ba har aka tashi suna da ci 2, Najeriya ba ta da ƙwallo ko ɗaya. Kasancewar wannan wasan na sada zumunta da ƙasashen biyu suka buga shi ne na ƙarshe kafin a buɗe gasar AFCON ranar Asabar 13 ga watan Janairu. Za a iya cewa tawagar ƙasar Gini ta samu ƙarfin gwiwar fara buga wasanta a ranar farko da buɗe gasar AFCON shekara 2024, inda za ta kara da mai masaukin baƙi Cote d'Ivoire. Najeriya kuwa za ta buga wasanta na farko ne ranar Lahadi, kwana ɗaya bayan buɗe gasar, inda za ta kara da Equatorial Guinea a filin wasa na Stade Olympique Alassane Ouattara da ke birnin Abidjan. To duka-duka labaran kenan. A madadin editan da ya tace labaran, Ashiru Lawan na Goma Ruwan Ɓore, da kuma jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, Nura Muhammad, da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV. Ni Rukayya Muhammad ke cewa mu kwana lafiya.